Wannan gwamnan da kai shi Gwamna Abba shi ya ɗauki takarda ya sa kwamishinan na shari'a ya kai wannan Murtala ƙara a kan ya sa su dukiya al'ummar jihar Kano har naira biliyan 84. To kaga ba da za a iya kira mutum ɓarawo, yanzu kuma ka zo ka ce wannan mutumin kowa tsarki, kuma ka zo ka dawo da shi gurinka har ka ɗauki wani abu mafi girma a hannunka a wannan lokaci ka miƙa mai. Wannan sai a ce to sai dai kai ma baka san abin da kake ba, ko kai ma irin su ne dama dama ce baka samu.
Amma ba za a iya cewa lissafin siyasa ya ba, tunda ya shiga jam'iyyar APC ya tarar da yan Legacy, watakila a bashi kujerar da yana mataimakin gwamna zai bashi dama ya samu kuri'u masu yawa a kakar zaɓen shekarar 2027, shi yasa wannan lissafi.
Da ainihin kullum abin da yake faɗa shi ne na aikin lissafin siyasa ne, kar ka manta wannan mutanen suna wancan ɓangaren muka shiga zaɓe da su sau biyu ko muka maka su da ƙasa. In fact shi wannan mutanen yana ɗan takarar mataimakin gwamna muka ɗauki su muka nuna muka ɗaga su kansu muka nuna Allah muka buga su da ƙasa. To in ka ce yanzu ya zai taimaka ya ce mai wannan, to da me zai taimaka ne? Masu ƙuri'an nan suna tare da mu, masu zaɓen nan suna tare da mu. Wani gangaren nan kuma kada ka manta da dandalin da kamar kullum shi yanda da nagarta shi yanda kamar yi ba zai kace kuma duk wanda ya tsaye su sai a zo a yi za su zaɓi wannan mutum. Amma ina gaya ma wannan lissafi da ke tare shi ne sun ɗauki mata lafiya a mataimakin gwamna, to lissafi ne wanda ya ɗan wada. Yanzu idan ka ce ka sa Murtala, ya za ka yi gangaren ko kana so ko ba ka so, taron nan dai a yanzu a jihar Kano a jam'iyyar APC kan abubuwan da a hannun su ne. Domin shi ne mutumin da yake da abin hannu shi ne wanda yake da mukamin yake girma a gwamnatin tarayya, kuma yana ta ƙoƙari ana amfani da wannan abu yana tara mutane kuma yana ƙoƙarin gyara abubuwa. Yanzu da haka abin da zai ba ya so kana so ka ce mun ma ba za a tara mutane ba. Ko kawai a gida lokacin a gani wannan abubuwan da ya taɓa fara faruwa, kuma kamar yadda wasu suke ƙoƙarin su nuna cewa abu ne daidai lokaci da kuma zai tabbatar da haka, amma ni muna ganin gwamna ɗauki ƙaton ke doka ya gaba a ciki. Wato ba na yi ko abin da yake kallon wannan muna kallon shi ne a matsayin abin da Hausawa suke cewa gaban ta ce gaba. Domin ka ga shi wannan mutumin da aka ɗauka aka bada sunan sa a baki yake da gwamna, na farko su kuma idan ba a manta ba shi ne ya ɗauki sakamakon zaɓe na mai jam'iyyar PDP a shekarar 2019, wanda shi Abba da mataimakin su kuma da Amina sun su ci zaɓe ya zo mazaɓa ta gama ya ɗauki zaɓen nan da hannun soyayya ba. Kuma kamar yadda muke faɗa shi wannan gwamna ka ga mutane kuma su ne su gasar mafiya. Shi iya inda kake ba ka son su iya da yake ƙaunarka. Iya kuma soyayyar da kake mai iya da yake ɗinka. Shi yasa za ka ga mutumin da yake a rayuwarsu shi ne jagora sardauna biyu ta kai kaso da kuma a tuwo daki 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 iya gudun mauka a gare su iya da ba a ƙaunarka. Iya kuma yadda kake nuna ba ka son su kuma iya da yake son ka. To kaga duk mutumin da ya da irin wannan hali to abin ya zama abin tsoro, ya abin ya zama abin a ce wannan mutum da addu'a domin yana cikin cuta da suna irin ta siyasa.
To amma baka ji ana cewa a siyasa babu masoyi na dindindin, haka ma maki babu na dindindin, watakila dan ya ja waɗanda ake gani a baya an samu saɓani a siyasa, yanzu kuma an haɗu za a tafi a ci nasara ga baki ɗaya.
Ba ta ce akwai mutum na dindindin ko akwai mutum na dindindin ba. Duk wannan haka ne haka ake kuma a siyasa. Amma dai ka san kuma akwai mutuntaka, akwai kuma abin da yake hankali da ilimi yake aiki da shi. Yanzu ba yadda za a yi duk mutumin da zai fito ma babanka ko da ya ci ba ya ji ya biya, to ka ga wannan mutum da za ka yi kuma ko ba abokin ka ake zama aminin ka ba. Dole duk wanda kuka haɗu ka ji wannan ciki ne na cewa mutumin ya taɓa ma ɓarna nan ba za ta iya dawowa ba. Ko to ko a siyasa akwai wannan, ana iya dawowa a tafiya tare, amma kuma da zai yiwu ka ɗauko abu wanda yake mafi tsada a hannunka ka ɗauka ka ba mutumin da yana baya ƙaunarka, mutumin da yana baya ƙaunar wanda ke tare da kai, mutumin da yana ba ma ya ƙaunar jihar da kake cikin ta. Domin idan baka manta ba shi wannan gwamnan da kai shi Gwamna Abba shi ya ɗauki takarda ya sa kwamishinan na shari'a ya kai wannan Murtala ƙara a kan ya sa su dukiya al'ummar jihar Kano har naira biliyan 84. To kaga ba za a iya kira mutum ɓarawo, yanzu kuma ka zo ka ce wannan mutumin kowa tsarki, kuma ka zo ka dawo da shi gurinka har ka ɗauki wani abu mafi girma a hannunka a wannan lokaci ka miƙa mai. Wannan sai a ce to sai dai kai ma baka san abin da kake ba, ko kai ma irin su ne dama dama ce baka samu.
Amma ba za a iya cewa lissafin siyasa ya ba, tunda ya shiga jam'iyyar APC ya tarar da yan Legacy, watakila a bashi kujerar da yana mataimakin gwamna zai bashi dama ya samu kuri'u masu yawa a kakar zaɓen shekarar 2027, shi yasa wannan lissafi.
Da ainihin kullum abin da yake faɗa shi ne na aikin lissafin siyasa ne, kar ka manta wannan mutanen suna wancan ɓangaren muka shiga zaɓe da su sau biyu ko muka maka su da ƙasa. In fact shi wannan mutanen yana ɗan takarar mataimakin gwamna muka ɗauki su muka nuna muka ɗaga su kansu muka nuna Allah muka buga su da ƙasa. To in ka ce yanzu ya zai taimaka ya ce mai wannan, to da me zai taimaka ne? Masu ƙuri'an Suna tare da mu, masu zaɓen nan suna tare da mu. Wani gangaren nan kuma kada ka manta da dandalin da kamar kullum shi yanda da nagarta injiniyan da kamar yi ba zai kace kuma duk wanda ya tsaye ko sai a zo a yi za su zaɓi wannan mutum. Shi wannan gwamnan kamar da muke faɗa kullum mu a lissafin masu tunanin mu na siyasa, ƙuri'an da ya fi ba ya tafi da ita ba ta wuce ƙuri'a wasu da shi da mutanen da yawa ba samu ba, wanda gaba ɗin ta yi mutum 500 ko mutum 1000 in ka fada ba. Kuma wannan mutumin da ya zo ba abin da zai fara mai, kuma da wani mutum ya zai ba abin da zai mai, kuma za a shiga zaɓe kuma za a yi abin da zai faru insha Allah.
Amma misali kana ganin cewa wannan sabon nasu bai kai ba kenan, tunda watakila kuna ganin kun ɗauki a jam'iyyar ADC ko a ɓangaren Kwankwasiya kun sami ta gomashin tsohon ɗan takarar gwamnan Kano Nasiru Yusuf Gawuna a shekarar 2023, shi yasa muke gani a yanzu a jam'iyyar APC ba ta ƙara tasiri a jihar Kano ba?
A kan kuma siyasa mai ga abin da kuma idan kan nan wani mutum da ya fi cikin mutum biyu ko mutum. Abu na farko da ne da wata da ake yi a siyasa, akwai manya, akwai matsakaita, akwai kuma mutane da suka kan kafa. To ko wannan mafi yawancin wannan manyan kamun namu na siyasar jihar Kano, mafi yawancin su ban ma dukan su ba, gaskiya kwalliya kawai ake yi yanzu a zuba su da wasu ɗan bukatu na siyasa a sama. Amma idan ka zo kuma da kaɗa ƙuri'a da ƙara zaɓe, wannan matasa da suke yi ko yankin tafiya, wannan matasan Allah aka ta da su burgin. To shi za a yi da bayan duk sai in ba ka manta ba ka ga wani da zai tsira shi ne da shi ne. To kuma da mutum abin da zai ce mutane shi ne kuma mutumin da ya gano gaskiya da shi da za mu taya shi murna, kuma za mu karɓe shi, kuma za mu tona aiki da wannan mutum. To shi ya ba shi ne zai ko muna mara mana shi, kuma ba mafi da ɗaya da duk wanda suka bayar idan suka tafi da da ta amina su yawan zuri da sauran mutanen da suke dawowa da ma wanda za su dawo nan gaba. Amma ina gaya ma wannan lissafi da ke tare shi ne sun ɗauki mata lafiyarsa a mataimakin gwamna, to lissafi ne wanda ya ɗan wada. Yanzu idan ka ce ka sa Murtala, to ya za ka yi dambare da ko kana so ko ba ka so, baran nan dai a yanzu a jihar Kano a jam'iyyar APC kan abubuwan da a hannun su ne. Yanzu shi ne mutumin da yake da abin hannu, shi ne wanda yake da misali yake girma a gwamnatin tarayya, kuma yana ta ƙoƙari ana amfani da wannan abu yana tara mutane kuma yana ƙoƙarin gyara abubuwa. Yanzu da haka abin da zai ba ya so kana so da kai mun da za a tara mutane ba. Ko kawai a gida lokacin a gani wannan abubuwan da ya taɓa fara faruwa, kuma kamar yadda wasu suke ƙoƙarin su nuna cewa abu ne daidai lokacin da su zai tabbatar da haka, amma mu muna ganin gwamna ɗauki kafin ke doka ya gaba a ciki.
Misali kana so ka ce kenan akwai rigima a cikin jam'iyyar APC din, saboda shi ɓangaren Barau ya ja daga, Abdullahi Abbas ya ja daga, ɓangaren su Kawu Sumaila da makamantar su ma sun ja daga, kenan za a iya samun farraƙu tsakanin su?
A ga idan ka ce rigima abu ne kenan, sai ka ce akwai rigingimu, domin ta rigima ai a ba ta guda ɗaya, amma wannan ba rigima ba ce, rigingimu ne. Akwai rigingimu suna nan birjik, wasu ka san su, wasu ma san su, wasu al'ummar gari sun san su, wasu ma ba wanda suka san wanda ya san siyasa kuma ke fahimta abubuwan da suke faruwa. Amma rigingimu ba a fara ganin su ba tukunna, yanzu aka fara za a zo magana da in ta farkon za kuma ga wannan abu da yake faɗa ba, za a ga yadda za a kai ruwa rana, za a ga yadda za a kai bakka, kuma da kuma gaske da yawa ne za su dace maka saboda yadda ne mafi masu yawan gaske wanda za su rinƙa bayyana a hankali a nan gaba.